Ta sake bani dama in yi wa Nabil tambayoyi.
Kotu ta baka dama.
Nabil.
Na'am.
Ka tambayi mahaifiyarka kuɗi a cikin satin da ya gabata, haka ne?
Kwarai, na buƙaci kuɗi a gurin mahaifiyata.
Me za ka yi da wannan kuɗaɗen?
Eh to, ba lallai ba ne in faɗa a cikin jama'a.
Ta baka kenan?
Eh, a gaskiya ba ta bani kuɗin nan ba.
Shi ne dalilin da ya sa ka yi fushi kenan ko?
Eh.
Da damar bincike akan wannan al'amari, sannan kuma ta ba da belin Surayya. Na gode ya mai shari'a.
Kotu ta baka belin wanda ake tuhuma. Kuma a sakamakon wannan hujjoji da ka zo da su, kotu ta ɗaga wannan shari'a zuwa sabon shekara ta 2017 watan 1. Amma a yi ƙoƙari a zo mana da hujjoji masu ƙarfi wanda za su ba mu damar mu zo ƙarshen wannan shari'a.
Abdul Malik. Abdul Malik.
Allah ya mata me kuma? Mu je mu ƙara.
Ina so in yi magana da kai. Abdul Malik. Na san ba lalle ne ka yarda da duk abin da zan faɗa maka ba. Na san ka tsane ni. Na san na rasa duk wata martaba da nake da ita a wurinka.
Hello Aziza. Ki jira ni nan da minti 5 ina zuwa, kin ji? Eh, yanzu zan zo. Yawwa, ina zuwa.
Na san yanzu ka daina gani na a matsayin matarka wacce kuka zauna tsawon lokaci da dama. Na san Abdul Malik.
Har yanzu jikina yana bani cewa baki da gaskiya akan wannan magana. Ki bari kawai sai an yi zama na gaba.
Abdul Malik. Wallahi ba ni na kashe Umma ba. Ba ni na kashe ta ba.
Abdulmalik, wai bayan mun fito a kuma mai munafukan nan take gaya maka?
Wato magana take mun game da lalle lalle ita ba ita kashe ba, tana ta wani magiya.
Ai wallahi sai dai kai din. Dan ni da ni ta gaya wallahi sai na karere ta wallahi. Ka ji munafuka?
Ai ba ma ta so mata kare ka ba. Ita ma ta sani ai.
Ai ina gaya maka babu wacce ko wanda zai shigo gida ya kashe Umma in ba munafukan matan nan taka Surayya.
Haka ne, ni abin ma ya bani mamaki ma da hannun tsaya nake sauraron ta.
Ai Allah yadda ta kashe Umma, alƙalin nan Allah yadda ita ma sai ya sa an kashe ta.
Bismillah. Ina wuni Hajiya?
Na gaji.
Na gajiya.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya iyali?
Lafiya lau.
Ya ƙarin haƙuri?
To haƙuri sai alhamdulillah.
To Allah ya ji kanta.
Eh, amin.
Allah shi rahama mata.
Amin amin.
Allah ya sa ta huta. Ga wani nauyi wanda na ɗauka wanda yanzu Allah ya kawo ni lokacin da zan sauke shi, don dama daga ni sai ita sai Allah muka san shi. Saboda ka san Nabil ba ɗanta ba ne ba. Wannan takarda ce rubutatta daga hannunta wanda ita ta rubuta ta bani, ta ce saboda ko ta Allah ta kasance. Wata ƙawar ce ta haife shi a Makka. Kuna neman wani ƙarin bayani sai ku neme ni.
Kina nufin Hajji ta wai sai rubuta nan da hannunta?
Da hannunta.
Dama ta gaya min. Ta gaya min cewa cikin mu uku ba ita ta haifi ɗaya ba. Shi Nabil ne.
Gaskiya ne shi ne.
Hello? Ya manaja aka yi? Eh, haka ne. Miliyan 3. Nabil ɗin ka tabbatar da kansa ya zo yi withdrawing? Amma na ci da ka gaya min wallahi. Ka san me nake so yanzu? Da Allah ka samu copy ɗin teller ɗin na gurin ku. Eh, kai ko photocopy ne kai da Allah. Ina buƙatar shi lalle lalle. Yau manaja, na gode. Zan biyo ta gurinka yawa. Hello? Inspector, kana office ne? Eh, to ga nan fitowa yanzu da Allah. Ka yi haƙuri, eh, ba zan jima sosai ba. Yawa, sai na zo.
Hello? Eh, gashi ya shigo.
Kin tabbatar akwai kuɗin a hannunsa?
Eh, da kuɗin ya zo, na ga jaka a hannun shi.
To shikenan. Ki yadda na ce kawai.
Ok, insha Allah.
Ya na ga kina haɗa kaya kamar wacce za ta tafiya, Aziza?
Na haɗa wanki ne saboda mai wanki zai zo ya ɗauka. Ai da ka kira ni ka ce min za ka zo, ban tabbatar cewa za ka zo ba.
Me yasa kike shakkar hakan?
Saboda na ga kamar ba za ka iya sadakar da kuɗi kamar naira miliyan 3 a kaina ba. Gaskiya Najib, kai min halacci, kuma insha Allahu ne ma zan saka ma.
A kanki ba abin da ba zan iya aikata ba, Aziza. In har zan mallake ki, miliyan 3 ba komai ba ne a gona.
Ai na ga kana ta fafutukan neman kuɗin ne. Kuma sai gashi ka samu a ƙanƙanin lokaci.
Akwai abin da na aikata wanda bai kamata in aikata ba. Kuma dole sai na aikata hakan zan samu wannan kuɗin.
Najib, ka fa fara bani tsoro.
Ki kwantar da hankalinki. Abin da na aikata ba kowa zai shafa ba, ni kaɗai zai shafa, ki ban da ki.
Ai duk abin da ya shafe ka ya shafe ni. Don Allah Najib, ka faɗa min me ke faruwa.
Na so in samu kuɗin nan cikin lallami, sai na ga abin ya ci tura, ba zan samu ba. Hajiya kuma na yi na yi da ita ta bani goyon baya, amma ta ƙi, shi isa na aika ta barzau.
Ha? Kai ne ka kashe mahaifiyarku?
Ba mahaifiyata ba ce. Da a ce Hajiya ba ta bankaɗo wannan sirrin ba, da wannan abin bai faru ba. Sannan akwai sirrin da bai kamata ta bani in sani ba. Wannan shine sanadiyar mutuwar.
Assalamu alaikum. Hajiya kuma yana ci kira kawai, lahiya dai ko?
To lafiya kenan ba, amma wai ba komai ba.
To, to,
Akwai matsala. Eh. Matsalar kuwa ita ce, kin santa na santa.
To,
Mun yi abu da ni da ke. Yanzu kuma abin yana so ya fi ƙarfin mu.
To.
Shine na ce bari in kira ki. Tunda dama daga ni sai ke muka san wannan abu sai Allah.
Eh, gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To yanzu Nabil, kin ga ya kawo ƙarfi.
Eh, gaskiya ne.
To yanzu ni na ga alamar lokaci ya yi da ya kamata in tara su. In gaya masa cewa fa ba ni ce uwarsa ba. A tsaya dai, tsaya ta kun gama miki magana.
A'a, a'a. To.
Ya ki ji. Kina ji ko?
Mm.
Saboda abubuwan yanzu ya kin san ya girma.
Ya girma mana.
Ya kawo ƙarfi.
Gaskiya ne.
To idan ya tashi maganganu da ike faɗa ya zo ya ce in bashi kuɗi, in bashi kaza, in bashi waye, yana ta min abin nan. Ai shi ma ɗana ne, shi ma wane ne, shi ma kaza kaza. Irin wannan abubuwan kin gane? To shi nake gudu, kin san yau in kai ne gobe ba kai ba ne.
Gaskiya ne.
Kin gani?
Gaskiya ne.
Ka in zo in tuntsire ya dawo kin gazance ga yadda yake. Allah kaɗai san gawo fari.
Gaskiya ne.
Ko ke kuma in ba nan.
Gaskiya ne. To amma a shawarce ki yi haƙuri. Kamar yadda kika yi ta yin haƙuri tun da. Gidan nan kina da kuɗi. Kuma Allah ya rufe asirin kuɗin nan. Yadda kike ba Abdulmalik kuɗi shi ma ki ba shi. Ba matsala, lokaci bai ba har yanzu wanda zai san abin da yake ciki. Ki yi haƙuri don Allah.
Ko?
Gaskiya ne, ki yi haƙuri.
Shi kenan. Amma ni abin ne ya dame ni. Ya dame. Ni nake ganin abin da nake gani. Ni nake jin abin da nake ji. Amma tun da kin ce haka, ba komai.
Ki yi haƙuri. ‘Yan dai kuɗi wa'anda za ki ɗan bashi. Kin ga ba ɗan wani abu ba ne ba ki ɗan bashi. Shi ai damuwa ta ya ga ana ba Abdulmalik, kin gane? Shi ne shi ma abin ke damuwa ta.
To daga shi ai ba ɗan kasuwa ba ne, yana aikinsa na gwamnati. Sai ya ce a bashi kuɗi ya aikin gwamnati ya kasuwanci. Fi sabilillahi ta ina za su zai iya aikin kasuwanci? Aikin kasuwancin nan ina ce sai ka koya, sai ka san yadda ake yin sa.
Gaskiya ne.
To, kin ji a dalilin kenan.
Ke za ki kwatanta mai a matsayin ki na uwa. Ki riƙa janyo hankalin shi, kina kwatanta mashi, kina kwatanta mashi, har sai ya gane abin da kenan. Ki yi haƙuri da Allah.
To,
In ya nemi kuɗi ki bashi.
to shi kenan.
Ki lallaɓa ki yi haƙuri a samu a rabu lahiya.